Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka da nake tare da malamai guda biyu, ɗaya daga ɓangaren musulmi, ɗaya daga ɓangaren kirista, wato Malam Adam Ashaka da kuma Pastor Sheikh Yusuf Umar, wanda za mu tattauna da su a daidai wannan lokaci. Insha Allahu yadda tsarin wannan tattaunawa zai kasance shine Pastor Yusuf Umar zai yi ma Malam Adam Ashaka tambaya a cikin minti 3. Shi kuma Malam Adam Ashaka za mu ba shi minti 10 domin ya amsa wannan tambaya da Pastor Yusuf Umar ya masa. In ya so, idan Adam Ashaka ya amsa wannan tambaya a cikin minti 10, za kuma mu ba wa Pastor Yusuf Umar minti 5 ya ƙara yin tsokaci akan tambayar da Adam Ashaka ya yi. To shi ma a ɗayan ɓangaren haka abin zai kasance. A wannan tattaunawa za mu yi ta ne domin neman gaskiya, ba don taɓa mutuncin wani ko tozarta addininsa ba. Insha Allahu za mu shiga cikin wannan tattaunawa kai tsaye. Muna fata Ubangiji, kamar yadda muka fara lafiya, Allah ya sa mu ƙare a lafiya. Assalamu alaikum, Malam Adam Ashaka, barka da warhaka.
Wa alaikum salam, Malam Habu Nusaiba, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau, duk da kai sananne ne dai baka buƙatar gabatarwa, amma za mu so ka gabatar ma da masu kallo a sunanka da sauransu. Na'am.
So kamar yadda masu kallo da sauraren mu suka sani, sunana Adamu Ashaka.
So, Pastor Yusuf Umar, barka da wannan lokaci.
Barkanmu da warhaka, ina gaishe da kowane ɗayanmu a cikin sunan Yesu Almasihu Ubangijinmu.
Masha Allah. Bari mu fara da Malam Adam Ashaka. Malam Adam Ashaka, za mu baka minti 3 ka fara gabatar da tambayar ka ga Pastor Yusuf Umar. Bismillah.
So alhamdulillah, Malam Habu Nusaiba, kamar yadda muka fara tattaunawa jiya, amma network bai bar mu mun tattauna saboda shi Malam Yusuf yana hanya. Kamar yadda na yi magana jiya akan wayansu Bible guda uku, dan akwai bayanin da nake so na yi kamar wannan Bible ɗin. Na san ‘yan uwanmu masu sauraro, especially ‘yan uwanmu Kiristoci da yawa za su san wannan Bible ɗin. Wannan Bible ɗin shine ake kira Apocrypha. That is, wannan Bible ɗin shi ake kira Roman Catholic version of the Bible. Wannan Bible ɗin yana da surori guda 73. Shi kuma wannan Bible ɗin ana kiran shi Jerusalem Bible, ko kuma in ce normal King James Version, yana da surori guda 66, kamar yanzu wannan kenan. Kaga wannan shine King James Version of 1611, shine Bible na farko wanda aka fara fassarawa daga Greek zuwa harshen Turanci. Yana da surori guda 66. Sannan shi kuma wannan Revised Standard Version shine sabon Bible wanda aka yi revise. Wannan Revised Standard Version ɗin kala biyu ne: akwai Revised Standard Version of 1957, akwai Revised Standard Version of 1971. Akwai abubuwa da yawa wayanda suke cikin wayannan Bible wanda ba sa nan. Idan na zo yin magana, ina ga zan iya kawo misalai. Akwai abubuwa da yawa wanda ba sa, an cire su a wannan Bible ɗin, amma suna cikin wayannan Bible. So bayanin da nake so Pastor Umar Yusuf ya mana, idan har wannan Bible ɗin maganan Allah ne kuma daga wurin Allah wannan Bible ɗin yake, in kuma har littafin nan bai gurɓace ba, me yasa wani Bible ɗin yake da surori 73, wani kuma yake da surori 76? Sannan me yasa Revised Standard Version aka gano akwai kurakurai a cikin King James Version of 1611, kuma aka cire kurakuren a cikin wannan Revised Standard Version? Sannan kuma akwai Lost Book of the Bible and Forgotten Book of Eden, wanda bani da shi yanzu a nan da na nuna shi. Shi wannan Lost Book of the Bible ɗin wani waje ne na Bible wanda ya bata, daga baya aka zo aka nemo shi, aka same shi, sannan kuma aka yi littafi, kuma ya zama shi ma littafin maganan Allah ne, wanda wayansu Kiristoci sun yadda da shi, wayansu Kiristoci ba su yadda da shi ba. So ina so Pastor Yusuf ya mana wannan bayanin, kamar kuma yadda kaga shi wannan Bible da nuna ma mai surori 73, akwai Kiristocin da ba su yadda da shi ba, sannan akwai kuma Kiristocin da sun yadda da shi. Dan na sha muna tattauna da Kiristoci, in kawo mar aya a nan, sai ce shi bai yadda da wannan Bible din ba.
So ina so Pastor Umar ya warware mana me yasa a cikin addinin Kiristanci muke da Bible da an yadda da wani, ba a yadda da wani ba. Wannan shine tambaya na na farko ga shi Pastor Umar Yesu ya Allah.
Na'am Pastor, yanzu kana da minti 10 ka amsa wannan tambaya da Adam Ashaka yi maka. Da fatan ka saurari tambaya, in kuma da akwai buƙata sai na maimaita maka. Na'am.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ina amfani da littafin da ake ce da shi Littafi Mai Tsarki. Sa'annan kuma ina amfani da littafin da aka ce da shi Kitabul Muqaddas. Wato littafin Hausa shine Littafi Mai Tsarki mai fassara Hausa. Na biyu sai kuma Kitabul Muqaddas, bakin gwargwado ina fahimtar Larabci, ɗan abin da nake fahimta a Larabci yasa nake amfani da wancan na Larabci. Na biyu, ya ce akwai littafi da yake da surori 73, da akwai wani kuma wanda yake da surori 66, haka ne?
76.
Haka ne tambayar ko?
Eh, da akwai wanda yake da
surori 66.
Na'am.
Haka ne tambayar ko?
Ya, haka ne tambayan.
To amsa ta akan wannan ga baki ɗaya su biyun, da mai surori 73 da mai surori 66 ga
Kamar ta gefen fasto an ɗan samu
66 ba. Shi ne wanda nake amfani da shi.
A'a, ba mu ji abin da ya faɗa ba, ya sake maimaitawa.
Surori littafin da na san yana da surori Ina zuwa.
Wait. A fasto, Network ɗinka ya ɗan yi rawa, ba mu ji abin da ka faɗi ba, sai ka maimaita insha Allah.
Ya sake maimaitawa.
Ya ce littafin Bible wanda yake da surori 66 da wanda yake da surori 73. Haka ne tambayar sa ko?
Haka ne.
76.
70.
Haka ne, haka ne, 73.
73 ce.
66.
73 da 76.
Yawa,
Da 66.
Da kuma mai 66 ko?
Eh, haka ne.
To ban taba ganin su ba tun da na duniya. Yanzu ya ji abin da na faɗa?
Na ji.
Waɗannan littattafai da ya ambata ban taɓa ganin su ba a duniya. Ni littafin da nake amfani da shi littafin Hausa da kuma littafin Larabci, su kuma ba surori 66 suke da shi ba. Littattafai ne daban-daban guda 66. Amma akwai littafin Ishaya wanda shi ne yake da surori 66 a cikin littattafai guda 66 na littafin da nake amfani da shi wanda ake ce da shi Littafi Mai Tsarki ko kuma Kitabul Muqaddas. Amma littafi wanda yake da surori 66 kacal ko kuma surori 73, to ban taɓa ganin shi ba. Sa'annan kuma ina so shi Adam Ashaka ya fahimci ni Bahaushe ne, ina kuma wa'azina da Hausa, sa'annan ina da littafi na mai fassarar Hausa. Waɗancan littattafai da yake ambatawa, ina ga kamar ko na Turanci ne. To tsarinmu a Christianity fassara ne aka yi wa Bature daga ainihin tushen yare yadda aka rubuta da yaren farko, domin Bature ya fahimci yadda maganar Allah take a yarensa. Aka fassara da Barbarci, yaren Bare-bari, don Babarbare ya gane. Aka yi da Yarbanci, aka yi da Hausa, aka yi da kowane yare domin ka gane abin da ke rubuce. Wannan dalili ya sa tunda ni Bahaushe ne, sai na ɗauki littafin Hausa don in gane, amma ba mai surori 66 ba, mai littattafai 66.
Wannan shine iya amsar da zan bashi a taƙaice, domin idan mutum ya yi tambaya, ina ga amsar in bata kai minti 10 ba, ko da a minti 1 ne ya gama bayarwa, to shikenan ya cinye lokacinsa. Saboda haka sai a bashi zarafi shi kuma ya yi tambaya. Idan ya yi nashi tambayar, shi kuma a amsa masa a minti 10. Idan aka gama, sai a mayarwa da wancan mutum na farko da ya yi tambaya, a bashi minti 5 domin ya yi ɗauraya, ya tsarkake minti 5 ɗinsa kan wannan tambaya da ya ta farko. Sannan ni ma sai a sake bani minti 5 a amsar da ya bani nan, ni ma in tsarkake nawa. So ina ga na dakata a nan, saura tambayar da zan yi.
Na'am. Kafin kai tambaya, a Pastor Yusuf Umar, Yanzu Malam Adam Ashaka yana da minti 5 da zai ɗauraya akan wannan amsar da ka bashi, domin ya ƙara fito da asalin ma'anar abin da yake nufi da kuma abin da ya tambaya.
An fahimce ni?
Na'am.
To, bismillah.
Yanzu zan iya yin magana?
Bismillah. A da so ne.
Adam Ashaka.
A ina zuwa, ina zuwa, bari in ce wani abu.
Na?
Ya ɗan jira.
Na'am.
Da so ne idan na yi tambaya,
A ai yanzu he mun gama wannan sannan ya tambaya.
mishi tambaya, ya yi bani amsa, Ko ba haka ba?
Magana. Dakata yi magana tukunna. Na muna jin ka, Fasto.
Sai ya zamanto ina zuwa.
Fasto, kana da ɗan matsalar network ne gefenka.
Ka bani amsa, sannan sai kuma ka ɗauraye ɗaurayar ɗauraya. Eh, sai a bani lokaci ni ma na minti 5 sai na yi ɗauraya. Amma yanzu lokaci na yin tambaya, na riga na baka tawa amsar.
Eh, Pastor, Pastor,
Saura kawai in maka tambaya sai ka bani amsa kai kuma, saboda ba zai yiwu ba.
Pastor,
Ai waccan ansa da na baka sai ka yi ɗauraya na minti 5, ni ma amsar da ka bani na ji na ajiye, sai ni ma a bani minti 5, ni ma in zo na yi ɗauraya. Haka tsarin yake.
To yayi tambaya.
Yanzu Pastor, da na so a ce misali kafin ka kai ga tambaya a bawa Adam minti 5 ya yi ɗauraya akan wannan maganar da kai, in ya so sai a dawo gare ka a baka minti 3 ka masa tambaya, sai a bashi minti 10 ya amsa maka tambayar da ka masa. Tsarin zai fi tafiya daidai a haka.
A'a, ba haka, ba haka.
Malam, abi yadda pastor ya faɗa, ka bari yayi tambaya.
In ka fahimci yadda makabala take da kyau ko kuma tambaya da amsa.
Ba matsala, pastor, yi tambayar naka.
Ina zuwa, Adam. Adam, ya haƙuri. Yawwa. Dama abin da ya haɗa mu da Adam Ashaka, na gan shi ne yana nuna wa wata yarinya Yesu ya yi sallah a Bible. Shi ne sai na ce a'a, ina so Adam Ashaka, ya sa na kira shi na ce, Adam Ashaka, ai sallah da raka'o'i ake yin ta. Saboda haka Adam Ashaka ya gaya min a inda aka yi raka'o'in sallah tun da aka kafa musulunci. Duk cikin Ƙur'ani tun daga farko har ƙarshe ba a samu mutum ɗaya wanda ya taɓa yin sallah ba, sai dai addu'a. Har na ce mishi Annabi Muhammadu ma addu'a yake yi. Babu inda Annabi Muhammadu ya taɓa yi durƙusawa ya yi raka'a biyu ta safe, ya yi raka'a huɗu na azahar, ya yi raka'a huɗu na la'asar, ya yi raka'a uku da magariba, ya yi raka'a huɗu da isha'i. Shi Annabi bai taɓa yi ba, sahabbansa ba su taɓa yi ba, babu mutum ko ƙwaya ɗaya a duniya da ya taɓa yi. Saboda haka ya kawo mun inda wani mutum ya taɓa yi waɗannan salloli kuma ya jawo ayar. Wannan shine tambayar da na wa Adam Ashaka. Duk duniya ba a taɓa yin wannan sallar ba, duk cikin Kur'ani babu ita. Idan akwai ta kuma ya kawo wannan ayar, shine tambaya ta. Bismillah.
Malam Adam Ashaka, yanzu kana da minti 5 da za ka yi ɗauraya game da tambayar da ka yi ma fasto da farko a kan ansar ka. Sannan kuma za mu baka minti 10 domin ka amsa wannan tambayar da fasto ya yi maka.
To zan iya fara magana yanzu?
Na'am, bismillah, mintunan ka sun fara daga yanzu. Na'am.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Daga farko, Pastor Yusuf musulmi ne ya koma. In ina magana na, karka samin baki, time dina ne. Daga farko, kamar yadda duniya suka sani, asalin Pastor Yusuf musulmi ne kuma ya koma addinin Krista, kuma a yanzu Pastor Yusuf yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamin Kiristoci wanda kusan ake ji da su a arewa. So na yi matukar mamaki Pastor Yusuf ya ce bai san akwai Bible ɗin da yake da surori ko littattafai guda 73 ba. Wannan ina ga Pastor Yusuf kafin ya koma addinin Kiristanci ya kamata a ce ya yi bincike sosai akan addinin da yadda addinin yake. Saboda Malam Abu Nusaiba, na fi shekara 10 da karanta Roman Catholic version of the Bible daga farko har ƙarshe tun 2014. Yana da surori guda 73, duk wani Kirista ya san da wannan. Amma na yi mamaki a ce Pastor Yusuf, matsayinka addinin Christianity, ka ce baka san Catholic Bible yana da surori guda 73. Wannan abun ya matukar ban mamaki. Wannan yana cikin ɗaurara ne. Yanzu ka gani, wannan shi ake kira Revised Standard Version, Revised Standard Version of 1952. Idan ka karanta wannan wurin, za ga an ce, "The King James Version of the New Testament has great defects. By the middle of the 19th century and the deployment of the biblical study and the discovery of many manuscripts which opened the King James Version was based made it manifest that these defects are so many and so serious as to call for the revision of the English translation."
Malam Adam.
Na'am? Na'am?
Ina ganin kaɗan dakata, pastor ya dawo, kamar ya ɗan samu matsalar network. Bari ya dawo domin kada ya ce maganganun da kai duka bai saurara ba.
To wai ina pastor ya zauna inda ba network sosai? Ya kamata ya samu wurin da akwai network sosai ai.
Kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka. Wani lokaci matsala ta network ba ta da wani location, in ta kama kawai zaka ga.
Kuna jina? Hello?
Pastor.
Kuna jina?
Pastor, na'am.
Eh, kana jina? Wancan ba daidai bane.
Yanzu ana jin ka, pastor.
In mutum ya tambaya ka amsa masa. Dole lokacin ɗauraya sai shi ya amsa tambaya ta tukunna.
A'a.
Domin tambaya ta yi na amsa masa.
Tsaya, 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 tsaya. Zan amsa tambayan ka.
Ba zai taɓa yiwuwa.
Dakata.
To yanzu an bani kanka, za ka yi abin da zan fara.
Amsa mun tambaya. No.
Wait.
Kwarai. Ba za ka yi ɗauraya ba sai ka amsa mun tambaya ta. Sannan ka zo ka yi ɗauraya. Yawa, haka ake yi.
Pastor, kana ji? Ina zuwa mana, bari in yi magana.
Ba zai yiwu ba ka yi tambaya kuma a baka amsa kuma ka shiga yin ɗauraya. No. Sai ka bani amsa ta tukunna, sannan ka zo ka yi ɗauraya. Ƙa'ida kenan. Ni ma in na ji amsar da ka bani, sai ni ma a bani minti 5, ni ma na yi ɗauraya.
To, Pastor,
Sai haka ake yi.
Pastor, ina so ka bani dama ne magana
Na baka dama.
To masha Allah. A pastor, wannan abu ana so ne a tattauna cikin natsuwa yadda al'umma za su fahimci saƙon da ake so a isar. Saboda haka abin da muka yi tsari na farko haka ya kamata abin ya tafi. Saboda idan aka yi tambaya ta farko, wait, ina zuwa, ka saurari ni, pastor. A farkon tambayar da aka fara yi, Adam Ashaka ya yi maka tambaya, idan Bible littafin Allah ne, me yasa a cikin wani Bible ɗin ake samun wani yana da sura 73, wani kuma a same shi da sura 66? Sai aka baka minti 10 a ka amsa wannan tambayar. A lokacin da ka amsa wannan tambayar, kaga dai still ana tattaunawa ne akan ita wannan tambayar ta farko a cikin minti 10 ka. Bayan ka amsa ta a minti 10, za a ba wa Adam Ashaka minti 5 rak ya yi ɗauraya akan ansar da ka bada. An kulle wannan tambayar kenan gabaki ɗayanta. Sai a baka minti Ka saurara mana, Adam Ashaka, kakka ruɗar da ni ina magana.
Sannan in fa shiga tambayan ka.
Sai a baka minti 3, an shiga sabuwar tambaya ta biyu kenan. Idan aka baka minti 3 ka yi ma Adam Ashaka tambaya, sai a bashi minti 10 ya amsa tambayarka. Sai a dawo maka da minti 5, sai ke ɗauraya akan tambayarsa, sai a tafi tambaya ta uku. Amma misali yanzu idan ya riga ya amsa tambaya, ka riga ka amsa tambayarsa, bai yi ɗauraya ba, kuma ka mai wata tambaya, ya yi magana akan tambayar, sannan kuma ya dawo kan tambaya ta farko ya ce zai ɗauraya. Tsarin ba zai tafi a haka daidai ba, za mu rinƙa gaba ne muna dawowa baya. Ina fata yanzu fasto ya fahimci yadda abin zai tafi cikin salama, babu damuwa a ciki.
Ina da tambaya a gurin nan, Abu Nusaiba, kana ji na?
Na'am, fasto.
Tsarin tattaunawa mai kyau mai tsafta. Ya yi tambaya, ya ba shi amsa. Saboda haka akwai lokacin ku na yin ɗauraya, ka kula da kyau. Sai ni ma na yi mishi tambaya, ya bani amsa. In ya bani amsa, To yanzu lokacin shi na tambaya na ɗauraya, sai ya zo kuma sai ya yi ɗauraya akan waccan tambaya da ya yi na bashi amsa. Sannan ni kuma bisa ga amsar da ya bani zan dudduba ni ma in zo na yi ɗauraya. Amma ba shi yiwuwa nan take mutum ya yi tambaya a bashi amsa, bayan kuma an bashi amsa kuma a sake bashi zarafi ya sake yin ɗauraya. Sannan ne kuma shi second person shi zai samu zarafi ya yi tambaya, sannan a bashi amsa, sannan a bashi lokaci kuma ya yi ɗauraya ba tare da ya ji abin da wannan mutum ya bashi amsa ba. Ba a yin haka. Ana yin ɗauraya ne saboda amsar da ka bani mai yiwuwa baka bani ita daidai yadda nake nufi ba, ko baka fahimce ni ba, wajen ɗauraya zan fitar da wannan magana. Wannan shine tsari.
To bari mu bi tsarin Adam Ashaka, ina ganin bari mu yi haƙuri mu tafi akan tsarin da Pastor Yusuf yake buƙata a tafi a kai, domin dai a yi wannan tattaunawar a cikin fahimtar juna, kuma insha Allah mu gama lafiya. Babu damuwa, bari mu tafi a irin wannan tsarin da Pastor Yusuf ɗin ya buƙata a yi. To babu matsala. Adam Ashaka, yanzu kana da minti 10 za ka amsa tambayar da Pastor Yusuf ya maka, amma yanzu tunda bayan mun ɗauki wannan dogon lokacin za mu ƙara ba Pastor Yusuf dama ya maka tambayar. Idan ya maka tambayar a cikin minti 3, za mu baka minti 10 ka amsa tambayar da ya yi maka, sannan sai mu ƙara maka kuma minti 5 kai ɗauraya akan tambayar da ka masa ta farko akan ansoshin da ya baka, tunda shi ya fi buƙatar a tafi da tsarin a haka. Amma amince da haka kowa da yardarsa. Yanzu Pastor Yusuf Umar, kana da minti 3 ka yi ma Adam Ashaka tambaya. Bismillah. Na'am.
To na gode. Tambaya ta shine, na same shi a gona, na gan shi a bidiyo yana ɗaukar hoto, yana cewa yarinya ta yi sallah domin Yesu ya yi sallah, yana nunawa a Bible. Sai na kira shi na tambaye shi, to wannan bashin da nake bin sa shine nake so yanzu tunda Allah ya haɗa mu ya fassara min shi, ya nuna min shi bisa kan doron ayar maganar Allah, cewa Allah ne ya ba da umarni a yi raka'a 2 da safe, raka'a 4 da azahar, raka'a 4 da la'asar, raka'a 3 da magariba, raka'a 4 da isha'i. Na ce masa ni ne na ce masa wannan abin duk Ƙur'ani babu mahalukin da ya taɓa yin sa. Annabi addu'a yayi, bai taɓa yin wannan sallar ta azahar, la'asar, magariba, isha'i ya kuma yi waɗannan raka'o'i ba. Sahabbansa ma ba su taɓa yi ba, ba a taɓa samun mutum ɗaya da ya taɓa yin su ba. Amma ka zo gona kana nuna wa mutane cewa ai su yi sallah, har ma na tambaye shi na cewa kuke kwaikwayo, ya ce annabi suke kwaikwayo, annabi Muhammadu. Na ce to ka nuna min a inda annabi ya taɓa yin waɗannan salloli da azahar da la'asar da magariba da isha'i da kuma raka'o'insu. Wannan shine tambaya ta game da littattafai da ya ce mai sura 66 da mai sura 73, na ce ban taɓa ganin sa ba, kuma ban taɓa ganin kiristan ma da ya taɓa ganin shi ba.
To masha Allah.
Na ce ni littafi na da nake bi littattafai guda 60 ba raka'o'i guda 66 ba surori ba. To mu je.
Na. To yanzu Malam Adam Ashaka, kana da minti 10 ka amsa wannan tambayar da Pastor Yusuf Umar ya yi maka. In ka kammala wannan minti 10, za kuma mu ƙara maka minti 5 kai ɗauraya akan tambayar da ka masa ta farko. Bismillah, mintunan ka sun fara.
So alhamdulillah, Malam Habu Nusaiba, daga farko Malam Yusuf ya sani. Ka ni ba ɗan Ƙur'ani ba ne, kuma ba daga Ƙur'ani kaɗai na yadda ba. Abin da ya sa nake wannan maganan, dan na manta ban gaya maka ba, Malam Yusuf a wancan maganan ya ce ba so a kawo mar hujja in dai har ba a cikin Alƙur'ani ba. To yanzu ina so ka tambaye shi, tambayan da yake iya Ƙur'ani yake so a kawo mar hujja ko kuma har da wajen Ƙur'ani?
A'a, abin da nake so da kai, kai musulmi ne, za ka yi amfani da kai koyarwa addinin ka ne, ba wai dalilin sa ya sha maka shamaki akan wai sai a littafi kaza. Kai ne addinin ka ya ce akan a ina aka samo umarnin sallah a cikin addinin ka, ba wai za a maka specific shamaki a ce maka ko sai a hadisi ko sai a Qur'ani ba ko sai a kaza. Kai musulmi ne, za ka yi magana ne a matsayin ka na musulmi a inda addinin nan. Saboda haka
Abun da ya sa na maka wannan magana, lokacin da Pastor Yusuf
Yi tafi kai tsaye a cikin minti 10 nan, ba zai sa maka baki ba, a bai da hurumin saka maka baki a amsar da zaka bashi.
Za ka ba shi gamsasshiyar ansa ne a matsayinka na musulmi da abubuwan da ka yarda da su kake wannan ibadar, da kuma inda ka samo umarnin ka yi a cikin littattafai na addininka da koyarwar malamai da magabatanka. Wannan shine kawai ansar da zaka ba shi. Ba zai sa maka baki ba har sai ka kulle wannan minti 10, kuma mun ƙara maka minti 5 ka yi ɗauraya akan dai wannan tambayar da ka masa ta farko akan ansar da ya baka. In ya so, in yana da wani abu da zai faɗi, idan muka dawo ɓangaren shi, in ya so shi ma sai ya faɗi abin da zai faɗi. Wannan shine kawai. Bismillah, Malam Adam Ashaka. Na'am.
So alhamdulillah, kamar yadda duk muka sani, sallah tana ɗaya daga cikin abin da muke kira five pillar of Islam. That is, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Abu na farko shine testimony. In aka ce testimony, shine kalmar shahada, ka yadda da Allah, sannan ka yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a matsayin manzon Allah. Abu na biyu kuma shine sallah. Mu musulmai, ya ake sallan nan? Duk wanda yake karanta Qur'ani za ga akwai ayoyi da yawa wanda suke maganan sallah. Allah ya umarce mu mu yi sallah a cikin Alƙur'ani. Yanzu a misali, idan ka duba aya ta ƙarshe a cikin Suratul Hajji, aya ta ƙarshe, za ka ga wannan aya tana magana sallah. Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wa abudu waf'alu, ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa abudu waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Allah yana cewa ku wa'inda kuka yi imani, meaning ku bauta wa Allah, that ne by prostration, ku bauta wa Allah ta yi mishi sujjada, that is ku yi ruku'u, ku yi sujjada, ku bauta wa Allah. Aya ta ƙarshe a cikin Suratul Hajji. Sannan kuma za ga wata aya kuma Allah yana cewa, yana kaman yana ba mu umarni, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u, meaning da masu ruku'u. Kaga duk irin wayannan ayoyin suna da yawa a cikin Alkur'ani. Wayannan ayoyin me suke nunawa? Allah yana magana mana magana, yana ba mu umarni akan mu yi sallah. So ya ake wannan sallan? Kamar yadda aya ta cikin Suratul Ahzab, Allah Ubangiji ya umarce mu akan cewa mu musulmai mu yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. So mu musulmai muna koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muna da hadisi ingantacce wanda manzon Allah ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli," ku yi sallah ku musulmai, ku mabiyana, kamar yadda kuka ga nake sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya koya mana yadda ake sallah, da yadda ake tsayuwan sallah, da yadda ake karatun Fatiha, da yadda ake ruku'u, da yadda ake sujjada, karatun duk wani abun da ka sani na sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine malamin mu, shine Allah ya aiko shi ga duk mutanen duniya. Allah kuma ya aiko shi ya zo ya koya mana yadda ake ibada. To Malam Abu Nusaiba, yanzu wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli," ku yi sallah kamar yadda nake yi. Yanzu a misali, akwai kaman wannan littafin Bin Baz, Sifati Salatin Nabi, ina ga akwai na Bin Baz, akwai na Usaimin. Za ka ga hadisai ne wanda suke describing yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah, da yanda yake zaman tahiya, da yanda yake ruku'u, da yanda yake sujjada. An yi describing yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah. So mu wa'annan hadisan suna da yawa, suna ɗaya daga cikin hadisan da muka yi imani da su, sannan kuma da littattafan da muke amfani da su ta wurin yin sallah. Saboda haka idan kana karanta Alƙur'ani, za ka na duba ayoyi da yawa wanda shi Pastor Yusuf, tun da ya karanta Alƙur'ani, in har zai adalci, ya sa akwai ayoyi da yawa waɗanda suke magana, suke ba da umarnin a yi sallah a cikin Alƙur'ani. Amma ya za a yi sallah? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya koya mana yadda ake sallah. Sannan mu kuma yadda manzon Allah ya koya mana, wayanda suka rayu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka ga yadda manzon Allah ya koya. Tun da lokacin da ya ce, "Sallu, ku yi sallah, kamar ra'aytumuni usalli," yanda nake yi. A lokacin ka gani bana nan, tunda ni ban yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Amma wayanda suka yi zamani da shi, yayi sallan a gaban su, suka ga yanda yayi sallan.
Sannan kuma su suka mana bayani, kuma suka rubuta mana, suka mana describing yadda manzon Allah ya sallah a gaban su. Sannan mu kuma mun yi imani, kuma mun yadda da wannan da suka yi describing manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a gaban su. Sannan mu ma haka muke sallah, muke sujjada da karatun Fatiha da komai kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tsara mana. So ina ga wannan shine amsa tambayin shi da zan yi a game da ita sallah da ya bayani.
Na'am, to sai yanzu kuma za mu baka minti 5 kai ɗauraya akan tambayar da kai masa ta farko game da amsoshin da ya baka. Mintunan ka sun fara daga yanzu. Na'am.
To, alhamdulillah, bayanin da zan yi shine, daga farko na yi matukar mamaki babban malami kamar Pastor Yusuf, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na addinin Kirista yanzu, wanda ake ji da shi a kusan arewacin Najeriya gabaki ɗaya. A ce addinin Kirista bai san akwai Bible ko littafin su na Bible wanda yake da surori guda 73, ya ce bai taɓa maganin littafin ba. Wannan abin ya matukar bani mamaki sosai. Wannan Bible din da nake so na yi magana kan shi ake kira Revised Standard Version of 1957, sannan akwai Revised Standard Version of 1971. A wannan Bible din, idan ka karanta nan, ina so ka ji abin da 32 Christian scholars suka faɗa. Za ka sun ce the King James Version of the New Testament has great defects. By the middle of the 19th century and the development of the biblical study and the discovery of many manuscripts which overdosed the King James Version was made it manifest that these defects are so many and so serious as to call for the revision of the English translation. Idan ka sake buɗe nan, za ka ji sun ce the King James Version of the New Testament was based upon a Greek text that was varied by mistake containing accumulated error of 14th century of the manuscript copy. Malam Abu Nusaiba, wannan Bible shine Revised Standard Version. Da Turancin aka ce revise, kamar a misali a rubuta abu an yi kurakure da yawa, sai a revising, a yi wani dan a cire wancan kurakuren. So wannan Bible din an yi shi ne saboda a cire kurakuren da suke cikin wancan. Sannan a cikin nan wurin aka ce King James Version of 1611, that is Bible na farko. Wannan shine Bible na farko wanda aka fassara daga Greek zuwa Turanci, shine Bible na farko wanda King James Version ya dauki nauyin fassara shi. So wannan Bible din sun ce akwai kurakurai da yawa a cikin wannan Bible din. So da aka zo gyara kurakuren, shine yanzu akwai abubuwa da yawa a nan wanda an cire su a nan, abubuwa da yawa an cire su a nan, ba sa cikin wannan, amma kuma suna cikin wannan. Sannan Pastor Umar Yusuf ya ce shi yana amfani ne wai da Bible na Hausa, ba ruwan shi da Bible na Turanci. Asalin Bible ɗin nan na Hausa an fassara shi ne daga Bible din Turanci. Saboda shi Yesu Almasihu mun san bai taɓa magana da Hausa, bai taɓa magana da Turanci ba, ya yi magana da Aramaic. Lokacin da aka fassara Bible daga Aramaic zuwa Greek, sannan kuma Bible na farko a duniya shine King James Version of 1611 wanda aka fassara daga Greek zuwa Turanci. Duk wannan Bible da yake gani, da na Larabcin da na Hausan, gabaki dai an fassara shi ne. Wannan na Turancin shine source. So shi wannan na Turancin wanda shine source din naka, saboda haka naka fassara wannan ne. Wannan ya fi ma zama original akan na Hausa wanda Pastor Yusuf yake amfani da shi. So shi wannan a cikin shi shine akwai kurakurai da yawa wanda aka yi wannan Bible din saboda a cire kurakuren da suke cikin wannan. Da aka tashi cire kurakuren, abu na farko wanda aka cire shine kalma ta Trinity, First John chapter 5 verse 7, wanda yace three bear record in heaven, the Father, the Son and the Holy Ghost. An cire wannan anan. Sai magana na biyu kuma, Matthew chapter 28 verse 19, kwanaki muna tattauna da Pastor Yusuf ya kawo wannan ayan. Sannan kuma akwai Mark chapter 16 verse 16. Wayannan su kaɗai ne ayoyi biyu a duk cikin Bible inda Yesu Almasihu yake ba wa almajiran shi umarni su shiga cikin duniya, su je su yi wa'azi da sunan Uba, da sunan Ruhu Mai Tsarki, da sunan Ɗa. Shi kaɗai ne ayan. To wayannan ayoyin gabaki ɗaya an cire su a cikin wannan Revised Standard Version. Kana ji, Malam Abu Nusaiba? And the reason given by two Christian scholars, they said those verses cannot be found in the most ancient manuscript. Sun ce wa'annan ayoyin ba sa cikin asalin original ɗin littafin Yesu Almasihu. Sun gano wannan ayoyin, suka ce is a later addition. Daga baya ne aka zo aka sa su, amma ba sa cikin original, ba sa ciki. Sannan magana na biyu kuma, akwai Protestant Christians. Protestant, idan aka ce protest da Turanci, kaga ana nufin tawaye, zanga-zanga. The Protestant Christian Martin Luther, Martin Luther was a Catholic. Lokacin da aka ƙara surori guda bakwai akan wancan Bible din, Martin Luther, he excommunicated, he left the Catholic Church, he went and established his own church, he come with new version of the Bible which called the Protestant version of the Bible. Saboda ma ƙara wannan surori bakwai ɗin da aka yi, wannan shi za Martin Luther Na'am, lokaci na yi ne?
A'a, kana da minti 2 da ya rage.
To, dole in yi bayani. Saboda ƙara surori bakwai da aka yi, Martin Luther yana Catholic, ya bar Catholic saboda an ƙara surori guda bakwai akan Bible, ya bar Catholic. He went and established his own church. He come with new version of the Bible, which called the Protestant version of the Bible. Shi yasa Kiristoci na Protest ba su yarda da wannan Bible din ba, Roman Catholic version of the Bible. Gashi nan. Protestant Christians, they don't believe in this Bible. Kwata kwata ba su yarda da shi ba. Wallahi tallahi ba su yarda da Bible saboda akwai surori bakwai. Ka gane? Shi yasa aka ce apocrypha. Ka gane me nake nufi? So Protestant, ba ruwanka da lokaci na, ba ruwanka da lokaci na. Protestant Christian ba su yarda da wannan Bible din ba. Sannan kuma muna da New English Translation of the Bible, which only used by Jehovah Witness. Jehovah Witness Christian ba su yarda da kowane Bible ba. They only believe in their own version of the Bible, because the Jehovah Witness Christians, they don't believe in Jesus Christ as God. Su ba su yarda Yesu Allah bane. Na yi muƙabula da fastoci na Jehovah da yawa. Su kawai sun ce Yesu dan Allah ne, amma ba Allah ba. Sannan kaga wannan Bible din, Jehovah Witness da yawa ba su yarda da wannan Bible din ba. Sannan akwai Kiristoci da yawa wanda ba su yarda da Revised Standard Version ba, ba sun yarda da King James Version of the Bible. Akwai kuma Kiristoci da yawa wanda su sun yarda da wancan Bible mai sura 77, amma ba su yarda da masu surori guda 66 ba. Sannan muna da kuma Lost Book of the Bible and Forgotten Book of Eden.
Adam Ashaka, lokacin ka ya cika. Yanzu kana da minti 3 da za ka yi ma Pastor Yusuf tambaya, sai mu maida abin magana gurin shi, mu ba shi minti 10. A'a, ai haka aka
ce. Na ɗauraya.
A'a, ai haka aka so a fara.
Ni ba zan yi ɗauraya ba kenan, ai na yi masa tambaya. Yanzu ya bani amsa, saura na yi ɗauraya.
Ai haka kuka yi da farko, tambayar farko da kai, tambayar farko da ya maka da ka ba da
Ina tambayar farko da na bashi amsa ko, sai shi ma ya mun tambaya, sai ni ma na bashi amsa, sai aka bashi lokaci ya yi ɗauraya. Yanzu ni kuma ina jiran amsar da ya bani, ni kuma a bani lokaci in yi ɗauraya, sai mu saka wata tambayar. Ko ni ba zan yi ɗauraya ba?
Yanzu kana ji, tambaya za ka yi ɗauraya.
Ni ba dama
tambaya haka muka yi.
Adam Ashaka, dakata in mai bayani.
Idan na yi tambaya, in ka tashi da ɗaurayan da ni ai tambaya da ɗauraya na haɗa, kai ma tambaya da ɗauraya za ka haɗa. Ba ina gama ɗauraya na fara tambaya, na gama ɗauraya zan fara, kai ma ya haka kai.
Dakata Adam Ashaka, dakata a fahimtar da Pastor Yusuf. A Pastor Yusuf, yadda ka yi da farko, yawwa, tsarin da na so mu yi kenan, ka ce a'a, tun da ya yi maka tambaya ka amsa a cikin minti 10 nan, sai na ce ka dakata ya ɗauraya minti 5, sai a dawo maka da abin magana kai tambaya. Ka fahimce ni? Sai ka ce a'a, kai ka fi son idan ka yi kai tambayar ka, idan ka amsa mai tambayar shi, sannan kuma ka haɗa mai da tambaya. Sai muka ce mai to yanzu abin da za a yi, mun yadda da wannan tsarin naka, yanzu za mu ba shi minti 10 ya amsa maka tambayar ka, sannan ya ɗauraya akan maganar ka ta farko. Ka fahimce ni? To haka aka yi. Yanzu shine zai yi maka tambaya. Idan ya maka tambaya, za a baka minti 10 ka ansa tambayar, sannan a ƙara
Tambayoyi nawa zan amsa, zan yi wa ɗauraya kenan? Ai yanzu na shi ya amsa tambaya ta kuma ya yi ɗauraya. Ni ma yanzu tunda ya amsa mun tambaya, yanzu minti 5 ne nawa kawai na ɗauraya. In na yi ɗauraye, sai kuma ya shigo da wata tambayar. Ai shine ya fara yin tambaya.
To ba damuwa, ya ɗauraya Malam Abu Nusaiba.
Ko ba matsala, kan mu tsaya a guri ɗaya, ba damuwa. Yanzu kana ba damuwa, bari mu tafi da abin da yadda ba za a ce an takure ka ko an ƙi rashin an yi ƙin adalci yadda ya kamata ba. Yanzu kana da minti 5 kai wannan, ba matsala.
Yawwa, time.
Na mintunan ka ya kama 11 da minti 52 insha Allah.
Yawwa, zan gama da minti 57.
Insha Allah, na.
Da farko dai, tambayar da na yi wa shi Adam Ashaka kwata-kwata ba ita ya amsa mun, because tambayarsa ne cewa ina ya gani cewa wani ya faɗi ya sa goshinsa a ƙasa ya yi sujjada raka'a biyu da safe, raka'a huɗu da azahar, raka'a huɗu da la'asar, da raka'a uku da magariba, da raka'a huɗu da isha'i.
Na ce Annabi Muhammadu bai taɓa yin su ba, sahabbansa ba su taɓa yi ba, Allah kuma bai ce a yi ba. Idan kuma Allah ya ce a yi, kuma babu wani mutumin ƙwaya ɗaya da ya taɓa yin su cikin Ƙur'ani duka, sai ya kawo. Kuma tun farko gashi nan na yi masa tambaya, na ce za ka iya kare Ƙur'ani da Ƙur'ani? Ya ce zai iya. Na ce in za ka kare da Ƙur'ani da Ƙur'ani, za mu yi magana da kai. Ni ban yadda da wasu littattafai ba, mu ma muna da su. Saboda haka ni ba zan ɗauko wani littafi daga littattafanmu in baka amsa ba, amma zan baka amsa cikin littafin da muka yadda da shi, muka yi amanna cewa wannan littafin maganar Allah ne, shine Bible. A ciki zan baka amsa. Saboda haka idan kana da amsa daga cikin wannan Ƙur'ani, zaka kawo mini aya inda Allah ya ce ayi raka'a huɗu, raka'a biyu, raka'a. Sannan daga cikin Ƙur'ani zaka nuna mun mutumin da ya taɓa yin wannan sallolin a duniyan nan. Ni na ce duk duniya babu Nana ta, na ce Annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, kuma babu wanda ya taɓa yi aka rubuta. Kuma kai ka ce Annabi kuke kwaikwayo. Tambayar da nake nan, na ce masa saboda haka ku daina yaudaran mutane, kuna shiga ƙauyuka kuna cewa su yi sallah bayan Allah bai ce a yi ba. In kuma Allah ya ce a yi, a kawo ayar da ta faɗa haka. In kuma babu, ba amfanin mu zauna da kai. Saboda haka kana yin abin da waɗansu suka ce a yi ne, ba abin da Allah ya ce a yi ba. Kuma Allah ya tsinewa duk wani wanda ya rubuta wani littafi ya ce daga Allah ne. Har na kawo masa ayar fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalilan wa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yakasibuna. Allah ya tsine wa duk wani wanda ya rubuta wani littafi yake cewa daga gurin Allah ne. Saboda haka bai kamata ka ce mun wai sallu kamar ra'aytumuni usalli ba aya ba. Saboda haka in ma sallu kamar ra'aytumuni usalli kaɗin da ka kawo a cikin Qur'ani ne, sai ka faɗi sura da ayar. Idan a hadisi ne kuma, dama ƙa'idar mu na gaya maka ba ma buƙatar sana kwata kwata, kai ka san wannan kafin mu zauna. Saboda haka waccan kuma tambaya da kake yi cewa wai kana mamaki vice menene wancan Bible da aka rubuta da Turanci an ƙara surori kaza, bari in gaya maka in baka sani ba, ka tambayi wani Kirista, duk duniya babu littafin Bible mai sura 66, babu mai sura 63. Ka je ka sake karatu. Saboda haka ka je ka tambayi duk duniya, duk duniya tana jin mu. Littattafai ne muke da su a dunkule a cikin littafi da ni nake amfani da shi, wanda na gaya maka littattafai 66, ba surori 66 ba. Kuma tambayar ka surori kai. Saboda haka Adam Ashaka, ka karya mun, wato ka bani mamaki. Ta ya cika? Saura minti nawa? Saura minti 1. Ka bani matuƙar mamaki da ka ce za ka iya tattaunawa da ni, kuma ka ce za ka amsa min tambaya ta cikin Alkur'ani. Ni kuma na kalubalanci ba kai kaɗai ba, duk musulmin duniya, ya kawo min inda Annabi ya yi sallah ko sahabbai suka yi sallah, suka yi raka'o'i cikin Qur'ani, ko raka'a nawa Allah ya faɗa ai. Babu, babu, babu. Saboda haka ina ganin ka nemo wani mu tattauna da shi wanda zai iya kare Qur'ani da Qur'ani. Na gama baka amsa. Allah ya haɗa mu wani lokacin.
Lokacin Alhamdulillah, da muke magana?
Kana magana da Pastor Samson ne daga Jos.
To, Pastor Samson daga Jos, da fatan ka bibiyi a tattaunawa.
Eh, na shigo daga tsakiya ne na tattaunawan kafin tafiyan shi Pastor.
Na'am.
Eh, akwai ɗan bayanin da ya yi kafin ya tafi. Na farko, ina cewa ban ji daɗin yanda inda ya tafi ne haka kawai, ban ji daɗin hakan sosai ba.
Na'am.
Domin sanda ya ba da yardarsa a yi wannan zama. Ya ba da yarda, ya kamata ya cika kalmarsa ta dattaku a kai zuwa ga ƙarshe.
Gaskiya ne.
To hakan ban ji daɗin tafiya da ya yi a tsakiyar program haka ba.
Gaskiya ne.
Na biyu, bayanin da ake yi, na ji daɗin yadda kake controlling yanayin, domin muna da fahimta, mu samu fahimta tsakanin addinan nan guda biyu.
Na'am.
Kowa yana inda yake, inda Allah ya nufe shi ya kasance ne.
Gaskiya ne.
Ba da kokuwa ko da barazana zai sa wani ya bar nashi ya koma wani wuri ba.
Wannan haka yake.
So na ji daɗin yadda ke controlling wasu masu kakkausar ra'ayi da kuma furuci kan program ɗin.
Na'am.
Ina bibiyan Malam Adamu Ashaka dan nima ɗan Gombe ne. To ina bibiyar sai kuma ina ƙara a goyon bayan shi domin abun da ka da shi ka yaɗa shi a ko'ina duniya ta san ga matsayarka kan abun da ka da shi.
Na'am.
Gaskiya.
Bayani da nake so in yi kalilan a cikin zance da ya tsaya kai na maganan Bible. A tsarin Bible ba ma cewa surori, in aka ce sura yana cikin littafi ne. So ba za ka ce Bible yana da sura kaza ba, sai dai ka ce a cikin littafi kaza akwai surori kaza. A turance sura shine chapter ai.
Na'am.
To kaga ita Bible an samu apocrypha, takardun nan da aka ƙara a kai na 66, asalin littattafan Bible guda 66. Amma an samu wannan saɓanin da Katolika ta samu nata ƙari guda uku. Akwai bambancin fahimta wanda kowace addini tana da nata. Kamar yadda a Musulunci akwai bambancin fahimta na ayoyi a cikin Musulunci, haka yake a cikin Bible. Wannan bai nuna cewa Bible ya gaza ba. Domin duka Bible ɗin wannan takardu 66 books ɗin, both the Catholic ɗin da Protestant duka muna aiki da shi. Bai nuna akwai bambanci ba. So ba zai zamanto hujja da za ka ɗaura a kai cewa an samu saɓani haka sai zamanto ba littafin gaskiya ba ne. Haka tambayan da shi fasto ya kafin ya tafi, na so ka nuna masa saninka cikin Kur'ani, domin ya tsaya kan cewa yana son ka defending Kur'ani da Kur'ani. Wanda ya nuna cikin saninka na Kur'ani ba zai zamanta cewa ka gaza defending Kur'ani da Kur'ani ba. Wancan tambayoyin da ya ni ban taɓa yin musulunci ba, ko da ke ina da abokanai musulmai, na tashi cikin ni ɗan arewa ne. Amma bayan da zan ɗauko maka wasu takardunmu yanzu ko mun magana akan Bible, sai in ɗauko maka wasu rubutu da masananmu suka yi, sai in ce maka ga abun da wani ya faɗa, bai kamata ya ƙarfi fiye da maganan Allah da take cikin Bible ɗin ba. So in order to in baka ansa, dole in ciro maka da ansan daga cikin Bible ɗin. Tambayan da ya yi shine ka duba masa cikin Kur'ani wayannan ka'idodin sallan, sai ka ansa masa su, domin hadisi ni a sani na hadisi ba za mu ce hadisi kamar yadda Muhammadu ya karɓi, sallallahu alaihi wasallam ya karɓi sakonai na Kur'ani, ba za mu ce su ma suna da ƙarfin da a hadisai, ba za mu ce suna da ƙarfin da Kur'ani yake da shi ba, domin ba mu da tabbacin cewa hadisi Allah ne ya ba wa sahibai da suka rubuta su. To idan haka ne, a matsayinka na masani, yaya za ka kare wannan tukumar da aka maka cewa Kur'ani ba ta rubuta abu haka ba? Sai ka ɗauko aya cikin Kur'ani ka kare wannan tukumar da aka maka.
Bari Adam Ashaka ya maka magana tunda ka ɗan janyo bayanai masu ɗan tsawo.
Yawa, kace sunan ka Pastor waye?
Pastor Samson.
To alhamdulillah, na ji daɗin maganganun da ka yi, saboda gaskiya duk lokacin da zan yi magana da 'yan uwanmu Kiristoci, ina son yi magana da wanda ya san addini kuma wanda ya san Bible. Kuma maganganun ka tun farko sun nuna min waye kai, that is ka san Bible. Pastor, na san kai baka san alakan Qur'ani da hadisi ba, amma bari in maka wani tambaya. A New Testament muna da littattafai guda 27. Ka gane ko?
Haka. Lallai haka.
Muna da Matthew, Mark, saura kana ji na, pastor? Muna da Matthew, Mark, Luke, John, Act of the Apostles, Roman, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrew, James, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Revelation. Wannan littattafai guda 27 duk Kiristoci ka yi imani da su ko baka yi ba?
Na yi imani da su.
To a cikin 27 ɗin nan, Bulus ne ya rubuta guda 14. Bulus kuma bai taba ganin Yesu ba, Yesu bai taba ganin shi ba, bai san Yesu ba, Yesu bai san shi ba. Bayan Yesu ya bar duniya da shekaru da aka haifi Bulus, ya aka yi Bulus ya rubuta su, ya rubuta littattafai guda 14, ya haɗa da New Testament? Kuma kai da sannan Mark baya cikin sabon Annabi Isa, Mark baya cikin sabon Yesu, bai taba ganin Yesu ba, Luke baya cikin sabon Yesu. Ya aka yi duk kai da littattafan su kuma kake bautawa Allah da su? Me yasa ka yarda da littattafan su?
Akwai abin da muke cewa canonicity a cikin tsari na yadda aka fito da takardun nan 66. Domin kafin
Maganar ba.
Na'am, ci gaba.
See, I'm coming, see. Ina zuwa, don't prolong any matter. Mu hadisai, na baka misali ne da hadisai. Kaga dai Bulus shi ya rubuta da hannunsa littattafai guda 14. Ya ce Yesu ne ya aiko shi, bai da ma wani shaidan Yesu ne ya aiko shi. Yanzu you read the book of Romans chapter 3 verse 7. Bulus da kanshi ya ce, "If I lie to increase the truth of God, why should I justify as a sinner?" Ya ce yana yin ƙarya saboda mutane da yawa su shiga addinin Christianity. In yi haka, me laifin shi? Bulus da kanshi fa ya faɗi wannan magana yana ƙarya. Inda ka san hanyar da ake bi wajen tace hadisai, in aka kama mutum da ƙarya ko yaudara ko wani abu ma, ba a karɓar hadisan shi. Saboda haka wayannan hadisan, they are authentic, we believe in them. Ka gane me nake nufi? Saboda haka Pastor Yusuf bai da wani hujja ya ce ni ba zan kama bar hujja da hadisi ba. Idan a cikin Bible aka ce za a cire littattafan da aka rubuta bayan Yesu ya bar duniya, na rantse da Allah duk littattafan Bible ya cire su gaba ɗaya. Saboda duk Bible an rubuta bayan Yesu ya bar duniya. Gaya min littafi da wanda aka rubuta lokacin Yesu, gaya min. Babu. Amma kun yarda da su, kai ku ne ba za ku yarda da ba, pastor. Kuma na adalci mana.
A'a, ai muna tattaunawa ne ko?
Eh.
Na'am.
Yawwa, abin da nake so da kai shine yanzu ka kamar ni ai da zo na faɗi na ce ban taɓa yin musulunci ba.
Eh.
Idan na nuna maka cewa cikin bayanin da zan yi na kalilan sani da nake da shi a Qur'ani, sai in nuna maka na fi ka sanin Qur'ani, kai da ka tashi cikin musulunci ka karanci Qur'ani, kaga wannan babban kuskure.
Eh.
Shine fuskanta da kake yi wa Bible. A saninka da kai kalilan cikin Bible, sai kana nunawa sanin nan shine ƙarshe. Ina son ka fahimta, idan kana ɗalibi mai neman sani, wani lokaci sai ka yi ma mutumin uzuri ka ji nashi bayani. Sannan da naka tarihi ko kuma sani da kake da shi, sannan sai ka duba wanne ne.
Gaskiya ne.
Na abin da nake so in gaya maka shine a cikin bayanin da kai na littattafai 13 da 14 da shi Bulus ya rubuta, inda daban ba sa cikin littattafai 66 nan da sai mu ce sun kwatanta su, su ne hadisai inda ba sa cikin Bible.
Bulus ya rubuta.
Amma wancan process da aka ɗauka na tattan
Kana ji wannan ba?
Zamanto guda 60 da har na Bulus sai shiga ciki, aka ware ba su shiga ciki ba, ya nuna wani littafin ya proving, ya ba da abun da ake nema domin ya zamanto ɗaya daga cikin littattafan da suke Bible. Menene abun? Manzo Bulus rubutu sosai akan koyarwa da kuma wane ne Yesu Almasihu.
To na yadda, alhamdulillah, kaga na ji daɗin magana, ina zuwa, na ji daɗin magana da kai. Shi yanzu Pastor Yusuf ya ce bai yadda da hadisai ba saboda an rubuta hadisai bayan annabi ya bar duniya. Hadisai ba maganar Allah ba ne. To kaga bai kamata ma yadda da Bible ba tunda Bulus ma ya rubuta littattafan shi bayan Yesu ya bar duniya. Maganganun Bulus maganar Allah ne? Kaga bai kamata ma yadda da Bible. Pastor Yusuf in dai ba zai yadda da hadisi ba, to bai kamata yadda da Bible ba. Saboda inda za mu shiga cikin Old Testament, duk littattafan Bible gabaki ɗayansu, most of the book in New Testament, they are from unknown people. Yanzu Pastor, idan zan tambaye ka wa rubuta First Chronicle, Second Chronicle, First King, Second King, First Samuel, Second Samuel, me za ka ce min? The 32 Christian scholars backed by 50 different cooperating denominations har yanzu ba su san ma wa rubuta wannan littattafan ba. Aka ce wannan littattafan, they are from unknown person. Duk duniya ba wanda ya san wa rubuta wannan littafin ba, a san ma daga ina suke ba. Shi yasa kalma ta Bible meaning collection of book, so, some from known people, some from unknown people. Saboda haka Old Testament, kusan rabin Old Ma ba a san waye rubuta ba. Kuma yanzu wa'annan littattafan za ka iya gani waye rubuta su? First Chronicle, Second Chronicle, First Samuel, Second Samuel, First King. Waye rubuta wa'annan littattafan?
Bari in kawo ka, malam. Bari in kawo ka. Ni nakan so in kai bayani zan baka zarafi kai bayani. In zan yana haka bar ni yi bayani.
To na bar ka kai.
Idan kana da yanayi, da littafi da saƙon da ke cikin littafi da marubucin littafi, wanne ya fi muhimmanci?
A to yanzu zan zo in karanta littafi in bauta wa Allah da shi, ban san waye rubuta ba. Yanzu an mu Qur'ani mun san daga ina yake. Aya da Qur'ani Allah ya ce Ar-Rahmanu allama al-Qur'an. Allah mai iko mai rahama shine mamallakin wannan Qur'ani. Kaga babu aya ko ɗaya a Bible inda Allah ya ce wannan Bible littafin shi ne. Saboda Allah bai sa littafin shi Bible ba, Yesu Almasihu ba bai ba wa littafin shi suna Bible ba. Shi yasa na kawo maka misali ayoyin can waye ya rubuta su, ba wai saƙon ba ne mai muhimmanci, waye rubuta, ka san daga ina littafi ya fito kan ka bauta wa Allah da shi is very important.
Kaga na ɗauko bayani a nan, sai ka ɗauko wani wuri daban, ka ɗauko wani wuri daban. Muna fahimta, mu tafi da shi logical saboda ya zamanto akwai hikima cikin tattaunawar, kar ya zamanto kamar muna neman kawai sai mun kada wani ne. A'a, bayani muke ta fahimta.
To ba damuwa, ina jin ka, pastor, ina sauraron ka.
Kamar da abin da zan ɗauko maka wancan tambayar, na ce maka idan littafi na nan da marubucin da bayanin cikin littafin, wanne fi muhimmanci? Na ɗaya shine idan baka iya ka tantance haka ba, za ka zamanto da kuskure na fahimtar saƙon da ke cikin littafin. Kaga wani littattafan da ka lissafa suna cikin tarihi, me yasa aka sa su a cikin Bible? Domin saƙon cikinsu kowannensu ya pointing annabcin zuwan Almasihu. Shi yasa suka zama suna da cikakkun factors, suna da cikakkun abubuwan da ake nema su shiga cikin wannan littafi. Tarihi ne ai.
Eh, amma ka yadda ba a san waye rubuta ba, ka yadda abin da nake so point shine fa ka yadda littafin da ba a san waye rubuta su ba.
Ina kawo ka, Malam Adamu.
Bari ya karasa jawabin shi, Malam Adam Ashaka, sai ka mai tambaya na.
Okay, to ina ji.
Shi yasa nake maka bayani cewa abun da yasa aka ɗauka yanzu, idan ka ce mu abubuwan da Bulus ya rubuta da shi Bulus kansa, idan na ɗauka na ce Bulus ya fi amfani kan abun da ya rubuta, ya nuna ban san me nake nema ba.
Gaskiya ne.
Na biyu, na yi ta maganan hadisi da Qur'ani. A na fahimtan hadisi should be a commentary, bayani ne akan ayoyin Qur'ani. Wanda
Gaskiya ne.
Muna da commentary namu na Bible. Apart from this 66 book, muna da commentary na Bible.
Ba ina da shi ma.
Defending aya, sai dai mu using aya mu fasara commentary da shi. Shine na ce maka ya ce kana da masaniyan cewa Qur'ani tana da ikon fasarta kanta da kanta, sai ka yi wa malam bayani kama irin mu bayani ga hujjojinka. Qur'ani tana da ikon fasara kanta da kanta. Tunda mun ɗauki a fahimtar mun ɗauki hadisai commentary ne, bayani ne na kan ayoyin Qur'ani, wahayi da kuma ruwoyi da shi annabi ya karɓa, su ne makasudin saƙon musulunci, suna cikin Qur'ani. Hadisi ta ƙara bayani ne, ta fasara ne. A nan Muna da commentaries, sai ka bamu wannan fasarar, amma kada ka ce Qur'ani ba za ta fasaru ba da bambancin amin ba tare da hadisi ba.
Gaskiya ne.
A'a, in kai haka ka rage daraja da kuma girman Qur'ani.
Gaskiya ne.
Qur'ani ba za ta fasaru ba tare da hadisi ba, ka rage girman Qur'ani, domin annabi ne karɓo wa'annan sako Allah ya baka wannan, ba sahibai ba. Su sun yi bayani ne akan abun da shi ya kawo. So abun da Allah ya bayar tana da iko ta fasara kanta da kanta ba tare da wani ya yi bayani ba. Sai ka ƙara mun bayani a wannan guri.
To kana ji, pastor? Ai ko shi Pastor Yusuf da min maganan sallah na kawo mara ayoyi, na kawo mara aya ta ƙarshe a suratul Hajji, ka gane ko? Ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu, kaga ku yi ruku'u ku yi sujjada. Ai na kawo mara aya a Qur'ani, ba wai ban kawo mara ba.
In dai ka tauni fassara, ai na kawo mar aya inda take magana a yi sallah, kuma akwai ayoyi da yawa wanda suke maganan a yi sallah a cikin Alkur'ani. Ban san ko ka gane ba. Amma maganan da nake masa shine irin a misali yadda za a tsaya da zaman tahiya da waye da sauransu, shine ya na kawo masa hadisai da yake cewa shi bai yadda da su ba. Ban san ko ka gane ba. Amma na kawo mar sallah gurin ai Allah ya ce kullu shay'in fassalnahu tafsila, to each and everything is in the glorious Quran. Allah ya ce nothing will left behind the glorious Quran. Babu wani abun da Allah bai amfani da bai bayanin shi tafsila a cikin Alkur'ani ba. Saboda haka a cikin Alkur'ani akwai komai, akwai sallah, akwai komai a Qur'ani. Kuma shi ma pastor na kawo masa aya. Sannan kuma maganan da nake yi yanzu, kaga yanzu Abu Nusaibah, yanzu pastor, tambayar da na maka kaga baka ba amsa ba. Na ce maka da First Chronicle, Second Chronicle, First King, Second King, First Samuel, Second Samuel, waye rubuta? Kaga baka ba amsa ba. A cikin Old Testament akwai littattafai da yawa wanda nobody knows their authors, babu wanda ya san waye rubuta su, ba a san daga ina suka zo ba, aka ɗauke su aka sa su a Bible. Bulus ya rubuta littattafai guda 14 a cikin littattafai 27 na Yesu Almasihu. Bulus bai san Yesu ba, bai taba ganin Yesu ba, Yesu bai gan shi ba, bai san shi ba. Yesu ya bar duniya da shekaru da yawa aka haifi Bulus. Ya zo ya ce Yesu ne ake. To idan za a ɗauki littattafan Bulus da na Old Testament wanda ba a san daga ina suka zo ba, ku haɗa, ku ce littafin Allah ne, kun yadda. Yanzu wanda yake yadda da wannan shi ne har zai zo yana cewa wai shi bai yadda da wai kana kawo mara wai misali a cikin hadisi ko da mu kaga mun ware hadisi daban, Qur'ani daban, muna da sira, maganganun malaman tarihi kamar irin sira na Ibn Hisham, duk an ware su daban. In kana so ka san me Allah ya faɗa, ka je Qur'ani, maganar Allah ne zalla. In kana so ka ga me manzon Allah ya faɗa, shi da aka saura Qur'ani, ka je hadisi. Idan kuma kana so ka san me malaman tarihi suka faɗa, sira, he ka je akwai littafi. Ba ma haɗa hadisi da, amma ka ku gaba ɗaya kun haɗa a ciki wuri ɗaya. In the Bible there is word of God. Mu musulmai muke da akwai maganar Allah a Bible. There is word of prophet of God. There is also word of historians. Duk an haɗa a wuri ɗaya an ce maganar nan maganar Allah ne. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mu musulmai muke kiran ku Kiristoci akan cewa wannan Bible din ba maganar Allah ba ne, an haɗa maganar historians da maganar malaman tarihi da maganar annabawa, wanda a malaman tarihi nan kuma an samu ƙarere a ciki. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani: fa wailul ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim summa yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalil fa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun. Allah ya ce ai a cikin Bible akwai ƙarya kuma akwai gaskiya a ciki. To wannan kuma shine dalilin da yasa muke kiran Kiristoci akan cewa wannan Bible din fa ba maganar Allah ba ne kadai, ku zo ku rungumi Qur'ani. Qur'ani shine maganar Allah, kuma Bible ma yayi maganar zuwan Qur'ani, sannan kuma yayi maganar zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan ba shi ba ne issue da muke discussion akai, kawai dai na dan maka misali akai ne, pastor. To ban san me zaka ce ba.
In ba yake kai, ban ji tambayar ba ce. Ana da.
Na?
Na ce ka ce za ka yi tambaya, ban ji tambayar ba, na ji bayani ne kai don ban ji tambayar da kai a cikin
A pastor, kana ji? Pastor Samson, kana ji na?
Eh, ina jin ka, ina jin ka.
Wato asali a tattaunawar mun shirya ta ne za a yi ta da Pastor Yusuf, ga kuma yadda aka yi tsarin tattaunawar, kuma aka zo aka samu wannan matsalar. A matsayinka na wanda mabiyin addinin Kirista ne, ka shigo, kana da haƙƙi mu baka isasshen lokaci kai bayanan da za ka yi. Ka fahimce ni? Idan kana da lokaci na daban, za ku iya tattaunawa da Adam Ashaka, ku saka lokaci ku yi irin wannan.
Yawwa, he ba he kai sai min noman shi he sa mana dai za mu zo mu tattauna a nan wurin ko akan me yake so mu tattauna, insha Allah.
Sai a saka time da lokaci da topic ɗin abin da za a tattauna a kai. Ina ganin kamar haka zai fi ba da ma'ana.
Kwarai kuwa.
Na gode, na gode da zarafi gaskiya.
To na gode, Pastor Samson, na gode sosai. Na.